اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, muna ci gaba da fassarar littafin Akhlaqul Mustafa, kyawawan ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam masu girma, masu daraja. To Allah ya ƙara Annabi daraja da wasila da fadila. Za mu tashi wa ahlaman nasi, mafi haƙurin mutane. Annabi alaihi salatu wassalam, duk duniya babu mai haƙuri kamar manzon Allah alaihi salatu wassalam, wanda da wannan haƙuri ne Annabi alaihi salatu wassalam ya wasu daga cikin sahabbai da yawa zuwa ga imani da Allah da shi kansa Annabi alaihi salatu wassalam. Wanda idan muka duba Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da ya hijira ya koma zuwa Madina, Yahudawa sun samu labarin cewar Annabi alaihi salatu wassalam za a haife shi a Makka, amma zai hijira ya dawo zuwa Madina. Wannan ta sa Yahudawa suka koma Madina suka tare, kamar Khaibara, kamar Najarana, irin su Banu Nadiri, irin su Banu Ƙainuƙa'a, irin su Najarana. Waɗannan duk Yahudawa ne suka dawo Madina suka tattare. Wannan sai yasa suka fantsama a cikin Madina. To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi maƙwabtaka da wani Bayahude. Wannan Bayahude kullum, shi wannan Bayahudan ba musulmi ba ne ba, bai kai ga musulunci ba, amma kullum sai ɗebo sharar gidansa kawai sai ya watso ta zuwa gidan Annabi alaihi salatu wassalam. Kullum in ya shara sai ya ɗebo ta sai ya watso gidan Annabi alaihi salatu wassalam. Ran nan Annabi ya kawo kai, Annabi sai ga an watso shara, Annabi sai ya murmushi. Annabi ya taro matansa da 'yan gidansa baki ɗaya. Annabi ya ce, to ku sani, wato wannan maƙocina ne, akwai haƙoƙi akan maƙota, akwai mai haƙƙi uku, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi ɗaya. Mai haƙƙi uku shine wanda gashi musulmi, sannan abu na biyu yana da imani, abu na uku kuma maƙocinka. Mai haƙƙi biyu shine wanda yake musulmi amma ba ɗan uwanka ne na ashirarka na jininka ba, sannan kuma gashi maƙocinka, mai ainihin haƙƙi biyu. Mai haƙƙi ɗaya shine wanda ba ɗan uwanka ba, ba musulminka ba, amma maƙocinka ne. Wannan yana shine mai haƙƙi ɗaya, yana da haƙƙi a kanka. To wanda ta sa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, to yana da haƙƙi a kaina. Shi yasa Annabi da ya dinga faɗar haƙƙin maƙota, Jibrilu da ya dinga zuwa yana gaya wa Annabi haƙƙin maƙota, Annabi ya ce sai da na zaci maƙoci zai gaji maƙoci idan maƙoci ya rasu, saboda girman maƙoci a gurin ɗan uwansa maƙoci. To wannan ta sa Annabi ya ce, to wannan maƙocin nawa ga abin da yake, don haka duk wanda ya gani kada ya yi magana, ya ja baki ya shiru, a share a fita waje a zubar. Kun ji fa, wannan fa gidan annabta ne, gidan tsarki ne, shi kuma wannan gidan kafirci ne, gidan kafiri ne, kuma shi najasa, sharar gidansa najasa. Annabi alaihi salatu wassalam kwana ɗaya ya ga ba a watso ba, kwana biyu, kwana uku, Annabi sai yake tambaya, kai, Wannan maƙocin nawa me yake faruwa? Aka ce, ayya, ya ma'aikin Allah, ai bai da lafiya. Annabi ya ce, ban sani ba, ai ba ku gaya mun ba, ai da na sani da na shiga na duba shi, saboda yana da haƙƙi a kaina. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya taro sahabbansa, ya ce zai je a duba wannan. Sahabbai suka ce, haba ya ma'aikin Allah, wannan fa ba fa musulmi ba ne ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ai yana da haƙƙi a kaina. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya sa a yi mar iso, gashi nan zai zo ya duba shi. Wannan ta sa wannan Bayahudi ya ce, to ni da bana addininsa, yaya ka? Aka ce, a'a, ai wannan karamci ne irin na manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya shigo, yana shigowa ya tarar da shi a kwance. Annabi ya yi addu'a. Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauki hannunsa. Ka san in za ka duba mara lafiya, idan musulmi ne mai imani, to in kai mar addu'a sai ka shafi fuskarsa nan, ka ce Allah ya baka lafiya. Amma idan ba musulmi ba ne ba, to sai ka juya nan tafin hannunka nan, sai ka shafi fuskarsa ka ce to Allah ya baka lafiya. To Annabi alaihi salatu wassalam ya shafi fuskarsa. Kaga wannan fa sunna ce ta manzon Allah, amma a yanzu wannan sunna ba za ta yi aiki ba. Ma'ana, saboda yanzu idan ka je duba mara lafiya a gida ko asibiti, kana shiga ka duba shi, sai ka ɗauki hannunka ka shafa fuskarsa, bayan fitarka minti 5, ai kawai sai cuta ta dawo, sai ya rikice, sai ya zamana an rasa gane kansa, sai aka ji an ce wallahi wane ne ya zo duba shi, haka kawai ya zo ya shaƙa mar wani a fuska abu a hancin sai ya fita. To kaga sai ka faɗa cikin wani yanayi. To shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam sai ya masa addu'a, Allah ya baka lafiya. Ai Annabi yana fita, wannan Bayahude sai ya ji tamkar an zare mar wannan cuta, kamar bai taɓa cuta ba. Annabi alaihi salatu wassalam yana fita, sai ga wannan Bayahude ya fito a guje yana kiran Annabi. A take a nan wannan Bayahude ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah. Saboda me? Saboda haƙuri irin na manzon Allah. Yanzu wane ne kana maƙocinsa zai tattaro sharar gidansa, ba ma ya watso ma gidanka ba, a'a, relar gidanka, barandar gidanka ma ya zo nan ya zuba ta? Ai ina ganin sai faɗa, sai rigima, sai tashin hankali. Ballantana ya zo driving ɗinka ya zube ma ita. Ai ina ji in ba a yi wasa ba ma sai an je ga hukuma. Amma Annabi alaihi salatu wassalam, saboda haƙuri irin nasa, Annabi ya yi haƙuri ya kau da kai. Gashi haƙuri ya janyo shi zuwa ga imani da Allah. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a Madina akwai wani balaraban ƙauye. Shi yasa idan ka ji a karatu an ce ja'a arabiyun, wani balaraban ƙauye ya zo, to lallai akwai wata wauta da za ta biyo baya. To wannan ta sa ya ce, na ji an ce annabin nan na Madina yana da haƙuri. Aka ce ƙwarai, ai kaga haƙurin annabin nan ba a ƙure haƙurinsa. Duk inda ka kai da wauta, ka kai da ka, to amma baka isa ka ƙure haƙurinsa ba. Ya ce a'a, ni zan je kuma wannan haƙurin nasa sai na ƙure shi. Aka ce to je ka, amma fa ka yi hankali, yana da wasu dakarun sahabbai, waɗannan sahabban ba sa bari a keta alfarmarsa. Ya ce zan je, amma dai sahabban nan suna jin maganarsa? Aka ce ƙwarai, in yana magana shiru suke, in suka sunkuyi da kai a gabansa ko ɗago kai ba sa iya yi. Ya ce to zan je. Ai kuwa wannan balaraban ƙauye yana zuwa Madina, yana shiga masallacin manzon Allah, ai kawai sai ya kwance kwarjallansa, fa bala fi ta'ifatil, kawai sai ya bawali a da'irar masallacin Annabi alayhi salatu wassalam. Sahabbai aka taso aka yi masa zajara, kai kai kai! Annabi alayhi salatu wassalam sai ya ce, a kai, ku bari, ku bari, ku bari, kai Ƙarasa bawalinka, ƙarasa. Har ya yunƙura, Annabi ya ce ƙarasa. Ya ƙarasa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, to kai, ka ga nan wajen ibada ne, ba a zuwa a irin wannan a nan, abin da kai najasa ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a ɗebo ruwa a zuba a wajen. Aka ɗebo ruwa aka zuba a wajen. Annabi ya ce wannan ruwan shine maganin wannan najasar. Wannan Balaraben ƙauye ya juya ya tafi. Bayan tafiyarsa, mutanensa suka tambaye shi yaya, ya ce wai gaskiya na je na tarar da annabin nan. Suka ce to ya akai? Ya ce na yi kaza ne kaza. Ina sahabban nan nasa? Aka ce eh. Aiko suka yunƙuro suka taso. Annabin da ya ce kai ku bari, tun da suka sunkuya suka nutsu, ba wanda ya ƙara ɗago kansa. Ya ce gaskiya suna jin maganarsa, amma zan koma. Suka ce kai za fa ka koma? Ya ce ƙwarai. Suka ce ka fa a hankali. Ya ce zan koma. Ai wannan Balaraban ƙauye a karo na biyu sai ya dawo masallacin Annabi. Yana zuwa bayan kwanaki ya ce da Annabi, ka gane da? Annabi ya ce ƙwarai, ba kai ne lokaci kaza ka zo kai mana a kaza a nan ba? Ce ƙwarai da gaske. Annabi ya ce to yanzu kuma da me ka zo? Ya ce na zo ne kai mun wata ƴar kyauta. Annabi ya ce to gashi ba abin da za, amma Annabi ya ce ya shiga gida. Annabi sai ya tarar da dabino bai fi kamar mudu ɗaya ba. Annabi ya ɗauko ya bashi. A gaban Annabi ya ce wai to bara ma mu ji wannan dabinon ko yana da ƙwari. Ya dinga marmasa shi haka, yana marmasa shi. Sahabbai suka ce kai. Annabi ya ce babu ruwanku, wajena ya zo. Annabi alaihi salatu wassalam ya bashi ya tafi. A karo na uku wannan Balaraban ƙauye ya ƙara dawowa. Yana zuwa ya ce to yanzu kuma na zo ne in kana da wani sutura ko bargo ko mayafi ka bani, ka san ni mutumin ƙauye ne, a can ana sanyi kaza da kaza. Annabi alaihi salatu wassalam yana da bargo guda biyu, akwai babba akwai ƙarami. Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauko ma ƙaramin sai ya bashi. Sai wannan Balaraban ƙauye ya ce wai to wannan bargon yanzu in baro ƙauye na in zo nan, amma kuma ka bani wannan? Annabi ya ce to kawo wannan, akwai babban sai a ɗauko a baka. Annabi ya ɗauko babban ya bashi. Wannan Balaraban ƙauye kawai sai ya ce bara mu jima wai bargon yana da ƙwari. Ai kawai ɗaga kya sai ya yaga. Sai dai Ali ya ji zuciyarsa ta kasa jurewa. Ai Aliyu kawai sai ya tashi zai fita. Annabi ya ce Aliyu, ina za ka? Ya ce ya ma'aikin Allah, zan ɗan zagaya ne. Annabi ya ce Aliyu, zagaya a nan. Ali kawai ya ɗan zagaya ya zauna, saboda sai dai Ali idan fa ya zagaya tara kwana zai. Wannan Balaraban ƙauye yana fitowa to fa maganarsa ta ƙare, saboda ya zo da su'ul adab. Amma ƙarshe me ya faru? A ya ce to ni da za a taimaka ai sai a ɗinke min. Annabi ya ce kawo. Annabi ya karɓi bargon ya ninka shi, ya ƙara ninka shi, sai da ya ninka shi gida huɗu. Annabi ya ce to gashi an ɗinke. Wannan Balaraban ƙauye yana ɗagawa sai ya ga bargon tamkar ba a taɓa yaga shi ba. Ya ce gaskiya ne. Ya haɗa da ƙaramin da bargon kawai ya naɗe, ya ce zan tafi sai na dawo. Wannan Balaraban ƙauye ya tafi. Yana tafiya ya je ya tara mutanensa, ya ce gaskiya annabin nan fa annabi ne, haƙurinsa haƙuri ne, yana da haƙurin da ba a isa a ƙure haƙurinsa ba. Duk abin da nake ganin zan yi na wauta don na ƙure haƙurinsa na yi, amma a fuskarsa ma shi fara'a yake, babu alamar damuwa ko wani ya ji rashin jin daɗi a ransa. A'a, ya ce gaskiya ni yanzu wannan annabin na yi imani da shi, don haka duk wanda nake ganin na isa da shi ya yi imani da shi. Nan da nan sai jama'a aka fara imani. Balaraban ƙauye ya dinga ba su imani, ya dinga ba su imani, sai da aka samu aƙalla wajen mutum 100 masu imani. Sai ce to ku zo mu je in kai ku ga wajen annabin nan, da ni da ku mu faɗi a gabansa ya ƙara jaddada muna imani.
Aiko suka yi hawa a raƙuma da jakuna, aka tunkaro Madina, aka ga ƙura tana tashi. Aka ce, to ya ma'aikin Allah, ta ɗoro wancan rundunar wasu mayaƙa ne. Annabi da ya kalle su, ya ƙura idansa, Annabi kawai sai fara'a, sai murmushi. Annabi ya ce, alhamdulillah. Aiko sai ga balaraban ƙauyen nan ya ƙaraso shi da mutanensa. Yana zuwa ya faɗi gaban Annabi, yana kuka, yana, ya ma'aikin Allah, ai mun afuwa, ai mun uzuri. Annabi ya ce, ya akai? Ya ce, wallahi ya ma'aikin Allah, na yi imani da kai, waɗannan duk masu imani ne, sun zo a ƙara jaddada mana imani. Annabi ya ce, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina Aliyu? Ya ce, gani. Annabi ya ce, sahabbai, ku yi haƙuri, ni fa tsakanina da ku kamar wato akwai wani ƙwaro da ake ce masa faɗa wuta. Shi wannan ƙwaron idan ka kunna wuta haka zai zo ya dinga kewaye wutar, ƙarshe sai ya faɗa cikin wannan wutar. To kamar kuna bakin gaɓar wuta ne, ni kuma na zo nake ainihin tsamo ku, nake kuɓutar da ku, wanda idan aka ƙyale ku to sai ku faɗa wannan wutar. Annabi ya ce kamar haka nake da ku a wannan misalin kenan. A na biyu, Annabi ya ce kamar raƙumi ne da mutum, mutum ne da raƙuminsa, sai raƙumin nan ya falle ya tsinke, kawai sai ya daji. To idan ba mai raƙumin ba, ba wanda ya isa ya iya kamo raƙumin, saboda me? Ƙara baza ma shi za a yi. Shi kuma damar raƙumi in ya tunzura, to fa ba mai iya mallakarsa sai mai raƙumin. Annabi ya ce to kamar ni da ku kamar haka ne, shi yasa na zo ne ina kuɓutar da ku, ina tsamo ku daga bakin wannan gaɓar wuta ne. Annabi ya ce, Aliyu, kaga da ka kewaya, ai da ba a samu waɗannan masu imani ba, saboda shi Annabi ya san idan Aliyu ya fita zuwa zai ya tare hanyar da wannan balarabe yake biyowa, ƙarshe sai dai a ji kawai Aliyu ya ƙaddamar masa. Amma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku yi haƙuri, yanzu gashi haƙurin da na yi a kan wannan, gashi wannan ya yi imani, ga wasu masu imanin daga ƙarƙashinsa sun fita. To kaga wannan haƙuri ne irin na manzan Allah. Shi yasa Allah ya ce da manzan Allah, fasbir, ka yi haƙuri, wa amru bil ma'arufi, ka yi umarni da kyakkyawan aiki, wa sannan wa a'rid anil jahili, sannan ka ɗauke kanka ga barin wato masu wauta. Haka Allah ya ce da manzon Allah. A wata ayar Allah ya ce fasabir sabarin jamil, ka yi haƙuri ya ma'aikin Allah, haƙuri mai kyau. Shi yasa shi Annabi alaihi salatu wassalam, shi yasa Allah subhanahu wataala bai mutum mai haƙuri irin Annabi ba. Shi yasa ya ce wa ahlaman nasi, mafi haƙurin mutane alaihi salatu wassalam. Shi yasa na daga haƙurin manzon Allah, akwai wani balaraban ƙauye shi ma, Annabi alaihi salatu wassalam yana tafiya tare da sahabbai. Wannan hadisin ma na Anas ne bin Malik. Annabi yana tare da sahabbai suna tafiya. Anas ya ce a tare da Annabi akwai mayafi wanda Annabi ya yafa. Shi kuma wannan mayafin wato yana da kamar ƙwari, irin abin da aka saƙa mayafin yana da ƙwari. Amma me ya faru? Wannan balaraban ƙauye yana zuwa kawai sai ya kama wannan mayafin da Annabi ya yafa, kawai sai ya riƙe, sai ya ja, kawai sai ya shaƙe, har sai da nan wuyan Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi shati, irin alamar na shaƙa haka, saboda ya shaƙa shaƙar kuma mai tsanani. Me ya ce da Annabi? Murli fi malullahi lazi biyadika, ka bani dukiyar Allah wacce take a hannunka. Ka ga fa irin abin da yawa Annabi. Amma me Annabi yayi? Fatabassama, Annabi sai fara'a, Annabi sai murmushi. Annabi ya ce me kake so? Ya ce kaza da kaza da kaza. Annabi ya ce sahabbai, Wannan a bashi kaza, a bashi kaza, a bashi kaza, abin da yake so a bashi. Kaga wannan haƙuri ne irin na manzon Allah. Yanzu ala gafarta malam Alaji, ka fito a motarka dalleliya, kana tafiya, ka ja gilas, ka sha tintek, ka zuge, kana shan raɓarka esinka, wani ya zo kawai ya tare gaban motarka, ka tsaya ƙi, ka ja burki, ya fito ya ƙwanƙwasa ma, ka zuge gilas, ya buɗe ƙofar motarka, ya zaro ka daga ciki misali, ya kama wuyan rigarka, ya shaƙe, ya ce ba ni daga dukiyar Allah wacce Allah ya baka. Allah gafarta malam, kai kana ganin in kai ne aka yi ma haka za ka haƙura kuwa? Ai gani za ka yi, ni yanzu kamar ni Alhaji wane, duk garinmu ba mai kuɗi na, wani ya zo ya tare ne mun kaza. Ƙarshe in ba a yi wasa ba, hukuma ce za ta shiga tsakaninku. Amma shi ko manzon Allah da ke annabi ne, kuma annabin ma sahibu sabari, ma'abocin haƙuri, alaihi salatu wassalam. Amma kaga shi sai haƙuri, ya yi fara'a ma, dan annabi a hadisin Anas ya ce fatabassama, annabi sai ya murmushi, ya yi fara'a, ya saki fuskarsa, alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce a bashi. To kaji fa, shi yasa shi haƙuri da aka ce haƙuri, a lokacin da kake da damar da in an maka laifi za ka ɗau hukunci, za ka yi abin da za ka rama, sai ka kau da kai, ka ce ka yi haƙuri. To a wannan lokacin shi ake kira haƙuri. Amma wani ya zo ya ci mutuncinka, kana da alfarma a wajen ma'aikata, kana da alfarma a wajen gwamnati, kana da alfarma a wajen wane, a wajen wane, wani ya ƙetaro maka alfarmarka ya keta ta. Kana da alfarmar da in ka sa aka kulle shi, in zai shekara 10 ba mai kula shi, amma sai ka ɗauke kanka, kai fara'a, kai murmushi, ka ce je ka, ba komai, na yafe maka. To.